Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin Mahangar Tsaro dai shiri ne wanda ke tattaunawa da ƙwararru a ɓangaren sha'anin tsaro da kuma masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a Najeriya, har ma da jami'an tsaro da ke ci da kuma waɗanda suka riga suka yi murabus. Da haƙurin da ake domin tattauna kan al'amuran da shafi batun sha'anin harkar tsaro a ƙasa Najeriya, don sanin irin ƙalubalen da ake ciki da kuma irin matakan da ya kamata a bi domin ganin an samu mafita. To a yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, za mu tattauna ne akan mu ji shin wace irin rawa ce wato ƙungiyoyin al'umma za su iya takawa domin ganin an samu nasara wajen samar da tsaro da kuma daƙile ta'addanci da har yanzu ke ci gaba da yin kamari a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Yau kuma muna tare ne da Prince Gwamna MI Akwanga, wanda shine shugaban tsare-tsare na ƙungiyar nan da ke ƙoƙarin samar da manufa ga arewacin Najeriya, wato Northern Initiatives, sannan kuma mai sharhi ne akan al'amuran da ya shafi batun tsaro. Wanda ya kasance tare da mu a wannan zaure, za mu duba batutuwa da dama da ya shafi batun sha'anin harkar tsaro a ƙasa, har ma da wani taro akan tsaro na farko na arewacin Najeriya wanda ita wannan ƙungiya take shirin gudanarwa a jihar Kaduna a wato wata mai zuwa, wanda yake da wasu shirye-shirye za mu ce sun riga sun yi nisa domin gani ta wannan ƙungiya ta ma ta ba da nata gudunmawar ta yadda za a samar da tsaro a arewaci da ma ƙasa baki ɗaya. To Prince Gwamna MI Akwanga, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Mahangar Tsaro.
To masha Allah, Aminu, na mai godiya da wannan dama da Allah ya bamu za mu tattauna kan maganar tsaron Arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ya bamu nasara akan abubuwan da muka sa gaba, kuma Allah ya tabbatar mana da alheri da shawarwari da zamu bayar. Allah ya sa ya amfani gwamnati, amfani al'umma.
To Akwanga, za mu iya cewa batun abin da ya shafi harkar tsaro, ko kuma in ce matsalolin tsaro a Najeriya, za mu iya cewa har yanzu abubuwan da kamar ba a samu nasarar gano bakin zaren ba. Tunda idan an ɗan samu nasara ta wannan ɓangare, wani ɓangaren kuma sai ya zame. Wasu na ganin shin wai ina matsalar take ne? Shin har yanzu me yasa ba a yin abin da ya kamata a yi ne? Shi yasa har yanzu aka kasa kawo ƙarshen wannan abu. To a matsayinka na masani kan sha'anin harkar tsaro, kuma wato jami'i waɗanda kuke ba da gudunmawa ta ɓangarori daban-daban, walau a ƙungiyance ko kuma a wato a cikin tsakanin al'umma ma kanta, menene ka fuskanta game da halin da ƙasar nan take ciki, batun matsalolin tsaron da har yanzu ke ƙare?
To, abu na farko gaskiya guda ne daga kinta sai batawa. Matsalan tsaro a Najeriya an mai da shi kasuwanci, wanda shi ne yasa kaga matsalan tsaro ba ya shawo kanta ba. Ma'ana kasuwanci shine yau za ka gan 'yan ta'addan nan su za su kama mutum su kai shi daji, amma wanda zai karɓa kuɗin nan yana cikin gari ne. To ka gani akwai wanda ake haɗa kan da su kenan ana yin wannan mu'amalan. Kamar a wani shafi na kwanakin baya da muka taɓa yin program, muka yi magana da na kawo maka misali akan cewa yau in mutum ya zo Abuja ya samu kuɗi, to akwai wani a nan da yake ba 'yan ta'addan ma rahoton cewa wane fa ya samu kuɗi a gida, kafin ka je ma ana jiran ka kai musu nasu ko ka zo su ɗauke ka su karɓa. To ka gani inda ake yin kasuwanci da mutane. To mu ne matsalan tsaron Najeriya da kuma gwamnati. Amma in yau muka ce ba ma son tsaron Najeriya, ba ma son rashin tsaron nan, muna son mu dakale rashin tsaron nan, zai dakalu. Saboda yau in dan ɗan uwana yana cikin yan kidnapping na sani, in na tona masa asiri, kai ka san naka ka tona masa asiri. Ka gan kowane gida kowa ba zai yarda yi ba, saboda ya san in yayi a gidansu za a tona masa asiri. To mu ne muke ɓoye munafukai, mu ne muke ɓoye yan ta'adda saboda suna cikin dangin mu. In dan yau ɗan uwanka yayi sata a gwamnati ba za ka zage shi ba, amma ɗan wani yayi sata za ka ce shi ɓarawo ne. Ko akwai wani ne a zuriyan da yau a Najeriya ba su da manya a gwamnati? Aminu, akwai zuriya a Najeriya da ba su da wani manya a gwamnati, ba su da ma'aikacin gwamnati? Babu. To amma kuma me yake ma zuriyan da daman da shi Allah ya masa? So matsalan tsaro mu ne muna ma juna mugunta, ba ma taimaka ma juna, ba ma duba damuwan juna, ba ma tausaya ma juna.
To misali idan muka ɗauki irin tsare-tsare da ita kanta gwamnati ke ɗauka, tunda kusan za mu iya cewa babban haƙƙin yana wuyanta ne na tabbatar da ganin ta samar da tsaro ga na rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar ƙasa. Idan muka ce gwamnati, za mu ɗauki kamar irin ƙoƙarin da su jami'an tsaro suke yi, walau dai sojoji, 'yan sanda, civil defense, har zuwa duk wasu jami'an tsaro da muka riga muka sani suna da rawar da za su iya takawa. Da su a nasu ɓangaren, kana ganin ya ka kallaci abin, yanayin yadda ake ganin kamar akwai yiwuwar gazawa ta ɓangaren nasu wajen ganin sun daƙile wannan abu?
In aka ce gwamnati, su waye gwamnati? Jama'a su ne gwamnati. Aminu, ban san ko ka fahimce ni ba. In aka ce gwamnati, jama'a su ne gwamnati. To gwamnati ba ta iya samun wayannan da ake ganin su gwamnati masu mukami ne akan gwamnati, akan jama'a. Amma babu jama'a babu gwamnati. So ba gwamnati ne ake tunanin ita ne kaɗai za ta yi daƙile wannan abun ba. Kamar da na faɗa maka. Ai yau a arewacin Najeriya, in ka duba hanyoyi da gwamnati ta ɗauka Hanyoyi ne da ita ma abun yana son ya shawo ya kamar ya fi karfinta. Saboda nawa ne jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya? Nawa ne numbers ɗinsu? They are calculated numbers. Wanda yan ta'addan nan da suke zuwa nan za su tashi zuwan gari ɗaya, suna zuwa da mutane 200 ne.
A lokaci guda.
A lokaci guda mutane 300. A garin da kuma kun ije musu police killa ba su wuce police 30 ba ko 40.
Ba lallai bane ma na guraren suka yi yawan haka.
Ba wayan sura da ma babu. To me gwamnati za ta yi a wannan wurin? To mu kai abin da muke kira yanzu shine muna roƙon gwamnati, kamar da kai magana, wannan taro da muke shiri za mu haɗa na Arewa Security Summit a 6 ga watan 9 ta shekara 2025. Dalilin haɗa wannan taron shine akan wannan tattaunawa da kake magana yanzu nan, sabila da mu fito da hanyoyi da za a yi magance maganar tsaro a Najeriya. Hanya na farko shine intelligence gathering. Already mun fara haɗa kai da wasu ƙungiyar tsaro wanda suke aiki a boye. Muna sani duk inda ake da shigan abinci da masu siyan abinci, ana kallon masu tuya, masa, masu shayi, masu kowai ana kallon su. Suna sai da kayan nan ma mutane da yawa ne, wanda mutum fiye da 10 ne za su ci, ko ana sai da shi ma mutum da daidai nashi ne. Da siye da sayarwa muna kallo yanzu, sabila da in haka in abinci ya yanke musu za su samu rauni. Wanda kuma wannan dabarar da muka zo da shi mun gan kuma ya fara bamu result, sabila da ya kai matakan da har ana maganan cewa in suka kama mutane yanzu wasu sun fara cin su a wasu bidiyo da muke gani sabila da karancin abinci. To insha Allah za a yi nasara. Shi dama dole ne sai wayansu sun ji zafi kafin a samu nasara in ake neman ta. To akwai abin da muka developing strategic plan na wannan approach na combating wannan banditry din. Tunda mun gane cewa ma'aikatan tsaro ba su da numbers da yawa, so muna so mu using Hunters Association tare da kuma yan banga, ya zama mun establishing abin da ake kiran shi bandit marshal. So su wayannan bandit marshals din su ne za su yi wannan operation din. Za a je kowane sai za mu mobilizing su taimake jami'an tsaro a haɗa kai da na sama a fara operation din a kowane state, a haɗa ma'aikatan gaba ɗaya je state kaɗa a kore su zuwa riverine area, wato daga cikin fili a kai su gefen rafi inda za a kure su da ba a iya tsallakewa, sai a kama su daga nan. Wanda za a kashe sai a kashe, wanda Allah ya kwanan su ya kare. Dan kuma sai a sake kuma dawowa a koma wani state din kuma. To hakan za mu yi tunda ba gwamnatin ba ta da ma'aikata da yawa. To in haka za mu yi, za mu yi cin maganin wannan tsaron. Yau kuma akwai yara da muke ganin su a arewacin Najeriya wanda muna kokarin mu fara magana da gwamnonin arewacin Najeriya, arewacin Najeriya akan maganar security da kuma maganar matasa masu zaman banza. Mun zo da wayansu matakai, programs, wato waste management. Muna da technical partners yanzu nan wanda su a kowane state din arewa, kamar Kano dai su nasu 50,000 ne aikin sharan da muna jiran approval gwamnatin Kano ta bayar. Za mu ɗauki ma'aikata 50,000 a Kano, matasa, saboda su yi wannan aikin sharan. A bayan wannan kuma an muka koma wani sauran jihohi kuma, statistically mun samu za mu ɗauka 30,000 30 ma'aikata, wanda ita gwamnati ba ta da abin da za ta yi a wannan al'amarin. Mu ta ba mu approval kawai sabila da mu gyara environment. Mu za mu tsaftace environment ɗinmu. Su wannan kuma raw materials ɗin za mu convert nasu to resources wanda zai taimaka ma kowane gwamnan jihar ma da ta revenue. Wanda kuma kaga in aka samu aiki, kaga duk wani hayaniya yau ta'addancin nan ana rinjayen mutane ne saboda aikin banza, rashin aikin yi, zaman banza ne. In kana da hidiman ka, babu wanda zai ce maka shiga ta'addanci, sai dan kana da son duniya. So wannan shine hanyoyi da muke duba shi security summit din da mu muke hosting, Northern Initiative. Co-host namu wato shine gwamnan Kaduna, sabila da taron za a yi ta Arewa wasu ne a Kaduna ne. Kaga dole shugabanci, kowane shugabanci dole sai an ba ta hakinta. Dan kuma shi National Security Advisor to the President shine chief host na wannan taron, sabila da bayan da za a yi tafiya ne ana neman nasara ba tare da masu mukami a cikin gwamnati ba. Wanda mu muna da yaƙini cewa a matsayinsa na ɗan arewa, wanda kuma yana da wannan matsayin da kuma matsalar da yake faru da arewa yau, ba zai bari cewa a ji kunya ba. Zai ba da nasa tallafi da kokari ya gan cewa mun samu nasara an haɗa wannan bandit marshals ɗin. Za mu je Kano, za mu je wayansu yankuna state da yawa da mu duba duk yan daban nan wanda suke farauta. Za mu enrolling nasu to da bandit marshal. Bayan muka gama enrolling nasu, mu alfarma ɗaya kuma za mu zo mu nema hannun gwamnati. Har in aka samu nasara, wayannan yan bangan da vigilante sun samu nasara wannan operation ɗin, mun daƙile wayannan yan ta'addan, to ya kamata su kuma sai a da su sojojin gwamnati.
To misali, ka ba da bayani a baya akan irin matakan da za ku ɗauka wanda ya shafi samar da ayyukan yi ga matasa, bisa la'akari da ganin cewa shi kan rashin aikin yi ya wani ƙalubalen tsaro ne.
Wanda ke dan matasa wato rashin aikin yi ya riga ya kamari a cikinsu, to batun su ga cikin laifukan ta'addanci abu ne mai sauƙi.
Wannan gaskiya.
To ka nuna cewa akwai tsare-tsare za ku ɗauka ma a Kano, ka ba da misali cewa akwai shiri na ɗaukan kamar mutum 50,000, wasu jihohi 30,000. To ta yaya ne za ku bi, ta yaya za a bi wajen irin tsarin da zai shafi biyan albashin irin wayannan ma'aikata, musamman kila ba mamaki ba lallai ba ne ta gwamnatin jihar wato ita za ta biya wani albashi, ko akwai wani tsari da kuke ganin cewa gwamnatin jihar za ta biya?
To, na gode sosai. Wannan tsarin da muka zo da shi, muna da kamfanukan mahaɗa na hannu wanda gina wurin da za a zuba sharan ma mu ne za mu gina wurin da za a zuba sharan. Don kuma sarrafa sharan zuwa taki tare da kuma gas, duka mu ne za mu sarrafa shi. So a wannan sarrafawan da kuma su mutane anguwa da za su zo suna zubar da shara a wannan dustbin ɗin sharan. To akwai ɗan ₦20, ₦50 da za su dinga bayarwa sabila da mota, in aka yi mota zai kwashe, mu kuma sai a kai shi recycling base. To kaji daga wannan ₦20, ₦50 ɗin annan ne wanda suke duk aikin da za mu yi matasan, akwai wanda zai yi da safe, akwai wanda zai yi da rana, akwai wanda zai yi da yamma. So a ce a kowane spot ɗaya mutane biyu suna tsaka da mutane biyu biyu sau uku, kaga za su baka mutane shida. To in ka samu mutane shidan nan, to a wannan mutane shidan nan in ka multiply nasu based on spot da muke da shi ne ya bamu wannan statistical number na mutane 30,000 a kowane state tare da kuma 50,000 na Kano. Sabila da su albashin su haka zai dinga zuwa, time da kai aikin ka, a wannan time da ta hours ɗinka za a dinga biyan ka.
Wato daga abin da aka samu daga irin ɗan gudunmawar da mutane suka bayar, ko kuma ce ɗan
A ai ba abin da aka samu ba, za mu create musu salary. Sabila da ai aka ce maka za a yi taki, ai za a samu kuɗi. Ka gan ba harka ne da za mu zo mu yi yaudara ko mu ci amana ba ko mu gina kanmu, a'a. Mun yi ne don su su amfana. So wannan takin da za a yi, in aka saida shi, a cikin wannan takin riban da za a samu da kuma kuɗin da ake tara na wannan da ake biya 50, 20 na sharan, a shi za a generate musu, a duba nawa ake samu a wata, nawa ne. In dan ma mun gan ya kasa, sai mu bi wasu hanyoyi da za mu nemi tallafi hannun gwamnati ta ƙara, sabila da a ba su albashi, a raba su da zaman banza, a raba su kuma a raba mu kuma da matsalan tsaro.
To misali idan muka yi la'akari da yanayin da ake gudanar da tarurruka daban-daban, wanda kina san kamun ku yi wasu sun yi wasu tarurruka makamantan haka. Kila ko da dai ba a Kaduna ba ko kuma ba arewa ba, dai irin wannan a bayan dai an yi, kuma gwamnati ta yi, sannan kuma su ma ƙungiyoyi ɗin sun yi makamantan hakan. Duk da cewa dai wannan ku dai za mu iya cewa a gurin ku shine na farko.
A arewacin Najeriya dai shine na
Shine na farko. To amma a gwamnatoci su sun yi irin wayannan aure.
Su abin da gwamnoni sun yi nasu ne na nasu na gwamnoni, ba na jama'an arewa ba ne. Kuma a nasin da suka yi ba su fitar da matakai da za a yi amfani da shi wurin daƙile tsaron kamar da na fassara maka, da za mu haɗa vigilante da 'yan banga, yan bangan, vigilante, 'yan bangan, tare da kuma su ƙungiyar maharba, tare da kuma 'yan ta'adda da muke so mu enrolling nasu, matasa masu zaman banza, su joining nasu, mu cohorting nasu su zama Operation Bandit Marshal. To kaga su gwamnonin arewa da suka yi taron su, kaga ba su zo da wannan tsarin ba. Kawai su sun yi taron su ne akan maganar security vote wanda kai ka sani. To mu ba wai mun zo ne akan maganan kuɗi ba ne ko wani abu, a'a, mun zo ne da tsari wanda kowane gwamnan arewa dole ne masa ya bi wannan tsarin ko mu kai shi kotu.
Amma misali idan muka ɗauki irin halin da ƙasar take ciki a yanzu, ana ganin ita kanta gwamnatin ma ta yi ta yi, amma abin ya gagara. Sannan kuma ƙungiyoyi muna da su na tsaro da sauransu waɗanda su ma sun taka tasu gudunmawar. Ƙungiyoyin na 'yan banga ɗin da akwai su, sannan mafarautan nan su ma akwai su, maharba ma akwai su. A wasu jihohin ma za a ga akan yi aiki ne na haɗin gwiwa tsakanin su jami'an tsaro da kuma 'yan ƙungiyoyin sa kai, kamar misali jihar Borno. Haka suka ta wannan aiki da 'yan JTF, Civilian JTF ɗin nan. Da wani ɓangare an ga ɗan sauƙin da aka samu, amma dai har yanzu wannan matsala bata zo ƙarshe ba. Sannan kuma wasu jihohin za ga sukan yi aiki ne da 'yan sa kai. Mun san irin abin da ya faru a jihar Zamfara da kuma jihar Katsina ma kanta, da kuma wani tsari ma da gwamnatin tarayya a kwanaki mata ta ɗauka wurin ɗaukar wasu wato masu kula da daji, masu kula da tsaro a cikin dazuzzuka. Wani kana ga mai ba shugaban ƙasa shawara yana nuna cewa wannan tsarin shi zai kawo ƙarshen ƙalubalen tsaron nan. Yaya naku kuke ganin cewa zai sha bamban da wayannan? Ko kana ganin akwai yiwuwar kuma ku haɗa gwiwa da su ne?
Namu bai sha bamban da su ba, sabila da duka muna ƙoƙarin mu kori ta'addanci ne. Amma tsarin mu ne sha bamban da nasu tsarin. Sabila da su wayannan ma'aikatan daji ake kiransu forest guard. Ko ba shi kake magana ba? Forest guard ne. To mu kuma kagan ba wai forest guard ba ne, da cikin gari, intelligence information da na cikin gari, su wayannan bandit marshal din, saboda suna shiga cikin gari, yan banga suna yawa cikin gari. To su za mu samu intelligence gathering daga wurinsu.
A wannan yankunan da ake ta'addancin, yaya wannan 'yan ta'addan suke samun abinci? To maganan kuma da kake magana akan tsaron, tabbas akwai gefe da za a ce maka akwai gwamnati a ciki. Wanda muka yi ƙarya, Allah ma zai kama mu. A gefen da za mu ce akwai gwamnati a ciki shine A cikin matsalan.
A cikin matsalar kenan ko
Saboda akwai wani abu da ya faru kwanakin baya tsakanin gwamnan Zamfara ko da gwamnan Zamfara da kuma Defense Headquarter, akan cewa yana ba da umarni sojoji su je su yi aiki ko kuma wasu jami'an tsaro su je su yi aiki, ana ce ba samu dare ba da approval ba daga Abuja. Ban san ko ka samu wannan labarin. To ka gani meye alamun, meye fasaran hakan? Ka ga yadda gwamnati tana dagula al'amarin kenan. Wannan yana ce a yi gaba, wannan kuma yana ce a tsaya.
Saboda bai samu umarni daga inda ya kamata
Daga inda ya kamata ba. To kaga mu kuma yanzu wayannan su bandit marshal din ba masu neman umarnin wani ba ne, umarnin mu ne talakokin arewa, shugabannin arewa, masu sarautan arewa da kuma manyan arewa. Shi yasa a taron da muka shirya, bari in gaya maka dignitaries ɗinmu da za su zo wannan taron, sabila da ka fahimci wannan tsarin namu babu mai irin shi, babu wanda ya zo da wannan tsarin. Zan maimaita ko da sau nawa ne, kuma in ba da hujjoji wanda zai ƙara wannan maganar da na yi. Hujja na na farko shine, yanzu a wannan taron da za mu yi, duka Northern Senators Extraction, duk wani sanata ɗan arewa dole ya halarta wannan taron. Duk wani ɗan majalisan arewa dole ya halarci wannan taron. Har indan yana wakiltar mutanen arewa ne. Amma kaga wanda bai zo ba, to tabbas ya gaya ma jama'a sa baya wakiltar mutanen arewa ne. Duk wani kuma gwamnan arewa dole ya halarci wannan taron. Ya ji me za mu zo da shi, abin da za mu zo da shi mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne. Sabila da suna wakiltar mu ne, kuma akwai abin da ake kiransu sun signing social contract. Su kare rayukanmu da dukiyoyinmu. To a wannan ma za mu iya kai karansu a kotu har nan ba su zo wannan taron ba, sabila da gashi muna ganin ana kashe mutanenmu, kuma mun ce ga hanyar da za a bi, sun ki su zo. So there is breach of social contract. Wannan ya ba mu dama da za mu yi shari'a da kowane gwamna arewa. Bayan hakan nan kuma sarakuna, paramount rulers na arewa gaba ɗaya za su zo wannan taro. Wanda wasikan da muka rubuta masu yan majalisun arewa, mun rubuta ne through Senate President ya sanar da su. Na yan majalisu kuma mun rubuta ne through speaker ya sanar da su. Su service chiefs mun rubuta ma NSA shine ya zo tare da su. Sabila da ita shugabanci biyayya ne. Muna son kowa ya san me ya kamata, me ya kamata, kuma kowa ya san me biyayya a shugabanci. Shi yasa ba mu bi su daban-daban muka ba su wasika ba. Mun bi tsari na shugabanci. Haka kuma su gwamnonin arewa, Inuwa Yahaya ne shine muka tura masa wasiƙa.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin na arewa.
Ne shi ne shugaban chairman na ƙungiyar gwamnonin arewa. To kaga in dan ba mu gan gwamnonin arewa ba, to kaga shugabancin su akwai matsala. Haka su ma yan majalisun ba mu gan su ba da sanatocin, shugabancin su akwai matsala. To kaga kuma duk shugabanci da akwai matsala, kaga arewa ba irin wannan shugabanci take buƙata ba. Daga nan ne mu kuma za mu yunkura mu gaya ma jama'a arewa, to wayannan bai kamata ku ƙara zaɓen su wakilce ku ba.
Saboda?
Sabila da ba su ɗauki damuwanku damuwansu ba. Tunda mun kira taro akan da hanyoyi da za a bi a magance matsalar da ke damun ƙasa da al'umma, ba su zo sun saurara ba, su kuma kawo gudumawa da agaji ba. To kaga wannan ya fassara cewa su suna cikin ma 'yan ta'adda. Don duk wanda ba zai zo ya faɗa da 'yan ta'adda ba, ai dan ta'adda ne.
Ta a yanke hakan ba wannan hukunci ba a san shi wanda ƙoƙari yake a ƙasa ba.
Ai gaskiya guda ɗaya ne ai. Ai gaskiya guda ɗaya ne.
Ta ƙarƙashin ƙasa.
Ai gaskiya guda ɗaya na Aminu. Misali yanzun nan, ni ne na ce maka zan ɗauke ka in kai ka Kaduna. Sai na zo kuma sai na ce maka fa, gaskiya zan je Kaduna amma ba zan ɗauke ka kuma ba, na maka adalci?
To ka san kila ko akwai wani abu, akwai kullalliya kenan ko kuma
Ai tunda ban gaya maka cewa ga kullalliyan ba, ni ai abinda akwai yarjejeniya. Wannan sauke yarjejeniyan shine cin amana. Wannan hujjan ai ko hujjan me zan gaya maka ba za ka yi amanna da shi ba. Amma haƙƙi ne a kanka wanda ka riga ka ɗauka ka ce za ka mun. Ba ni na tambaye ka ba. Kai ka ce mun za ka yi, ka rantse za ka yi, sai baka yi shi ba. Me zan ɗauke ka? Gwamnonin nan sun rantse fa. Da Kirista ya rantse da Bible, Musulmi ya rantse da Ƙur'ani. To sai ya zo ya ce maka kuma ka gan abun baya yi, sai ka ce baya tallafa ma abun. To mu duk gwamnan da bai saurare mu ba, duk kuma wani babba a arewacin Najeriya wanda yake da gudumawa kan maganar tsaro bai saurare mu ba, muna da hanyoyi da yawa da za mu yi rubutu mu bi ka'ida akan kujeransa. Wanda tunda mu ne mun zaɓe shi, kuma dole ne mu ne yake wakilta, ba wai yana wakiltan wani ba ne.
To dole mu a saurare mu. Su 'yan majalisun Najeriya ma na farko suna akwai abubuwan da yake faruwa da 'yan arewa da jama'an Najeriya ba su sani ba. Shi ɗan majalisa bai da yanci ya zo ya tashi katse ya je ya sa constituency project ba tare da ya zo ya yi town hall meeting ya tambayi mutanen constituency nan me kuke so ba. To amma saboda abun an mai da shi kasuwanci, ba son a buɗe ma mutane ido a kai.
To misali, sau tari har ma da masana tsaron da wasu jami'an tsaro da mukan tattauna da su suna nuna mana cewa matsalar tsaron nan abu ne mai sauƙi. Suna ganin cewa da a ce su al'ummar ƙasa da suke cikin wannan ukuba za su bayar da gudunmawa kuma suna son wannan abin ya ƙare, da ya ƙare. Wannan abu ya sa na yi mamaki a ce su mutanen da suke fama da wannan matsala a ce su ne matsalar, su ne sun ga dama abin nan ya ƙare, idan ba su ga dama abin nan zai ƙare. Wannan abu baka ganin cewa anya babu tuka da warwara kuwa?
Ai wannan maganan mai hankalin ya ji shi zai san akwai hujja, akwai dalili mai ƙwari. A nawa hikima da basira da exposure ya nuna cewa ana ɓoye ƙarya, ana ɓoye gaskiya, ana sake kuma ɓoye karya. Sabila da yau in ka je da ka ga 'yan ta'addan na arewacin Najeriya, kowane ɗan iska an san shi. In ba ɗan wannan ƙauyen ba ne, ɗan wancan ƙauyen ne. Kuma ka san dai ba inda za a ce kana ta'addanci a yankinka baka mu'amala da wasu 'yan uwanka. To sai duka an tashi ana tona asirin masu ta'addanci. Akwai tsari da za mu zo da shi wanda muke magana yanzu hakan nan a security summit za mu revealing, wanda muna neman shi na National Security Advisor da kuma su 'yan majalisu su tallafa akan wannan ka'idan a yi wannan dokan. Wato shi ne duk wanda an same shi ya haɗa kai da wani ɗan ta'adda, to shi ma ɗan ta'adda ne. To in ba fita da wannan dokan ba, ba za mu samu zaman lafiya ba. Za a dinga rufa-rufa, shi yasa matsalar tsaron da ga yana ƙaruwa. Yau da a tahiri arewa kuɗi yaron ya ga kasa ba zai ɗauka ba, balantana ya sata.
Saboda tsoron kada ce ya ɗauka ya ɓace.
Ya ɓace ko kuma rashin tarbiyya. Ba tarbiyya ba ne a ce ka ga abu ka ɗauka a kasa. Amma yanzu yara suna gani suna sata saboda iyaye suna haifan yara ba manufa. Ai manzo Allah ya ce haihu, Allah ya ce haihu, ai Allah bai ce haihu ba tarbiyya ba. Bai ce haihu ayi rayuwa ba akan shari'a ba. To ana haihuwa arewa ba akan ka'ida ba, ba akan kuma shari'a ba. To wannan dole ne mutanen arewa su dawo da hankalinsu kai. Saboda haihuwa ba tarbiyya shi yake kawo ta'addanci. In yaro bai samu jagoranci na gari ba, to zai samu wanda za su lalata rayuwansa. To shine matsalar da muke samu a arewacin Najeriya.
To misali yanzu a ce idan su al'umma da kuka ganin cewa kamar su ne matsalar suka miƙe, ta yaya, wace irin miƙewa ne ake ganin ya kamata ce sun yi fiye da wacce suke a yanzu?
Yawwa, masha Allah. Miƙe wanda muke buƙata yanzu shine in ka ga wani abu ka ce wani abu, ko a gidanku ne ko a ɗakinka ne, shine kawai. Duk abin da ka gan ya gifta da ba daidai ba ne, akwai jami'an tsaro, ka ce na gan fa wane fa na ban yarda da shi ba, ko kuma wane fa ga abin da na gan yana yi, ko wane ga wurin da ya ijiya kaza. Saboda da yawan yan ta'addan da makaman suna ɓoye a gidajen iyayensu ne, wasunsu. Ba wai zai je wani makamin shi nesa da shi ba ne. To in dan iyayen nasa sun ganta, ai babu yaro da ya yi wani rayuwa da iyayensa ba su san halinsa ba, ba su san ɗabi'ansa ba. To iyaye nawa ne a arewacin Najeriya sun fita sun ce yaro na kaza ne? Iyaye nawa ne sun tashi sun je sun samu hukuma sun ce yaro na yana kaza, muna so a kama shi saboda a masa tarbiyya?
Duk ko irin halin da ke ciki.
To ka gan wannan maganan gaskiya ne, mu na ciki. In dan muka canja, lamarin zai canja. So dole ne iyaye sai sun tashi sun faɗakar da 'ya'yansu. Shi fa naka fa ya lalace, baka fita ka fita kayi ihu ba, ba wanda zai taimake ka gyaran shi. A lokacin da ya riga ya lalace nan, kai kadai ba za ka yi gyara shi kuma ba, sai da haɗa hannu. Itace mutum da yake shuka ma mutum da bai sai tuge ta ba. To shine fassarar wannan maganan, wanda dole ne maganan su gaskiya ne. Mu ne matsalan. Tunda ba ma iya jan kunne, ba ma iya ce kuma mun gan wane yayi kaza, ko kuma wane ga abin da yayi, ko kuma wane fa mun gan shi yana tafiya da su wane. To kaga in ana tonon asiri na munakisai da kuma sharri da kuma wasu ta'addanci, to sai a samu nasara akan wannan al'amarin.
To an za mu iya cewa batun abin da ya shafi tsaro kusan ko'ina suna iya nasu. Idan misali muna son wannan matsala wata kawo ƙarshe, da cewa kuma kuna ƙoƙarin naku taron, tunda kusan ta wani ɓangaren kamar da ɗalibai a duhu ne. Tunda ba ku da tabbacin cewa wannan taron shi zai kawo ƙarshen matsalar gaba ɗaya.
Muna da tabbaci.
Tana iya yiwuwa a samu sauƙi.
Muna da tabbaci.
Tana yiwuwa kuma ƙila a samu akasin haka.
Muna da tabbaci, Aminu.
To me yasa?
Saboda manufa da yaƙini shine tabbacinmu na farko. Na biyu kuma basira da yardan Allah. Na uku kuma gudumawan al'umma. Kamar yadda muke gani yanzu, na yi magana na establishing communication da commanders na vigilante da hunters association na jihohi da yawa a arewacin Najeriya kan wannan magana, wanda sun bani tabbacin cewa suna nan 100% za su haɗa hannu a wannan abu. To a wannan tafiya ma a yanzu muna son mu sake yin enrollment a Kano na matasa 50,000 wanda za su join Operation Bandit Marshal, wanda muna son mu samu mu zauna da shi gwamnan Kano, mu nemi wannan alfarman a wurinsa wurin taimaka musu da maganar uniform da wayansu abubuwa. Sabila da wannan ba wai mun zo ne mu yi magana ba ne. Ka san shi maganan tsaro a Najeriya an fi yin ta gidan rediyo da gidan TV. To mu ba wannan ba ne. Wannan taro da za mu haɗa a Kaduna, saboda muna son mobilization ne da za a yi ma wayannan Operation Bandit Marshal su fara ma operation daga Sokoto. Ai yau in muka yi, ana yau mun security summit, to kafin sati ɗaya mun riga mun launching wannan operation ɗin. Ko ɗan ta'addan ya bar dajin ko mu yi kanshi. A cikin abu biyu ne dole ɗaya ya faru, wanda kuma muna son za a yi shi joint operation na wannan aikin. Shi yasa mun haɗa su manyan gaba ɗaya, kamar shi mai girma shi NAC, sabila da muna bukatan su Air Force su tallafa ta sama a kona wayannan dajijjikan, wayannan black spot ɗin, a kokkona su. In aka kokkona su, sai su mafarauta su shiga a yi farautan su 'yan ta'addan. So automatically an riga an neutralizing nasu. So cin nasara a kansu ba zai ba da wahala ba.
To ina ganin bari mu je ga hutun rabin lokaci a wannan gaba. Idan muka dawo sai mu ƙara sauran batutuwan da ya rage mana, musamman mu ji wace kuma irin wato gudunmawa ce ya kamata a ce sarakunan al'umma su ma sun bayar wurin yaƙi da ta'addanci. Wasu na ganin cewa tun da aka janye wato sarakuna wurin bayar da gudunmawarsu akan abin da ya shafi cikin kundin tsarin mulki, harkar tsaro ta fara taɓarɓarewa a ƙasa, da kuma wasu tsare-tsare da ta wannan ƙungiya za ta sa a gaba, duk da ƙoƙarin da ke domin ta ga cewa ta dawo da martabar arewa. Da haka masu kallon mu, shirin wato Mahangar Tsaro kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV, kuma muna tare ne da Prince Gwamna MI Akwanga, wanda shine shugaban tsare-tsare na ƙungiyar nan ta Northern Initiative, wato cibiya ce da ke ƙoƙarin sanya manufa mai kyau ga arewacin Najeriya, inda kuma muke duba batutuwa dama da ya shafi hanyoyin samar da tsaro a Najeriya da kuma ban taro da ƙungiyar da ke shirin gudanarwa a Kaduna don ganin cewa an samar da tsaro a ƙasa. Da haka nake cewa ku dakace mu, za mu ji hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa annoba ne da ke durƙusar da ƙasa komai ƙarfinta, da haifar da fitintunu iri daban-daban, da ɗora gura-gurbin mutane marasa tausayi kan madafun iko a matsayin shugabanni, da haifar da mummunan talauci, da kassara sha'anin ilimi, da gurgunta batun kiwon lafiya. Al'umma su rasa ruwan sha, su rasa hanyoyin mota, su rasa wutar lantarki, a gagara samun tallafin gudanar da harkokin noma da kiwo, a haifar da rashin kishin ƙasa, sannan uwa uba, ƙasa ta faɗa cikin rashin tsaro da tashe-tashen hankula. Kaga kenan illolin cin hanci da rashawa ba su misaltuwa. Don haka yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa tamkar jihadi ne ga dukkan ɗan ƙasa na gari. A haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don yaƙar annobar cin hanci da rashawa da almundahana kan dukiyar ƙasa. Wannan saƙon jan hankali ne daga tashar talabijin ta Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Mahangar Tsaro. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma ya tattauna ne akan abubuwan da ya shafi batun hanyoyin da za a bi wajen samar da tsaro a Najeriya da kuma yunƙuri da ƙungiyoyi suke yi don ganin cewa an kai ga wannan manufa. Kuma yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Prince, bari mu duba batun abin da ya shafi su kan sarakunan al'umma. Wasu na ganin cewa kusan da aka mai da su kamar banzar gari, to wani ɓangare za mu iya cewa kamar irin ba su da wata tasiri kuma ba su da wani amfani a tsarin kundin tsarin mulki da ya nuna cewa lallai ga gudunmawarsu kuma ga aikinsu, ko kuma ga irin abubuwan da ya kamata su yi, da kuma daina ba su dama kamar irin da aka san su a can a baya. Da sarakuna su ne suke da doka, su ne suke da kotuna da komai, da kuma sa ido, duk wani bako idan ya zo sai mai gari ya yarda zai zauna. Irin wannan abubuwan da ake ganin cewa da aka yi burus aka watsar da su, su ne suka ƙara jefa Najeriya cikin halin da ake ciki. Kai mene naka ra'ayin a game da haka?
Wannan gaskiya ne. Maganan da ka faɗa gaskiya ne. Ita masarauta ita ne tushen shugabanci a duniya.
A duk duniya ita ne gwamnati a duk duniya. Tsari ne na Yahudawa da ya zo sai ya canja, wanda su Yahudawan kuma sun zo sun canja mana namu, ba su canja nasu ba wasu yankunan. Misali kamar British, za ka gan akwai sarauniya. In ka je su Scottish akwai sarki, su Switzerland da wadda za ka ga akwai sarakuna. To wannan ya sa ka gan system nasu is growing. Za ka gan su a duniya gaba ɗaya babu wanda suka fi su dama, saboda ba rashin kunya, ba rashin tarbiyya a tsarinsu, tunda akwai sarauta a ciki. Duk inda sarauta tana nan, tarbiyya tana wannan wurin. Ita sarauta ba abin da take buƙata bayan tarbiyya da kuma bin ka'ida da tsari. To amma yau ita gwamnati ta zo da wani abu da ake kiranta demokradiyya. Da ta zo akwai wani abu da ake kiranta corruption, saboda rashin tarbiyya. Da ba za ka taɓa samun mutum a gari ya zama sarki ba sai babansa ya yi sarauta. To kaga ya riga ya koyi tsarin shugabanci kafin shi ya zo ya hau ma shugabancin. To amma ita kuma mulkin siyasa ana ɗaukar mutum ne da bai san me shugabanci ba a ce an zaɓe shi. To kaga da shi da wanda ya san abin, lissafin ba zai zo ɗaya ba, aikin ba zai ɗaya ba. Shi yasa abin ya ɗabarbare. Ita masarauta gaskiya ne, wanda Allah ma Alkur'ani ya yi rantsuwa da kujerar mulkinsa. To kaga ya nuna ma mutane mu san darajar mulki, wanda in aka taɓa mulki na gari ana samun matsala, wanda da shari'an Kur'ani da na Bible duk ya nuna cewa a yadda da sarauta. Babu wani maganan wani tsari, sarauta ita ne gwamnatin da. Shi yasa Allah da ya fara turo annabawansa, mostly ya tura su su je su fara ma shugabanni ne magana, masu sarauta, kamar Annabi Musa. An tura shi wurin Fir'auna, saboda Fir'auna shine gwamnatin al'ummar Egypt, Misra. To ka gani darajar masarauta, inda masarauta ta fara da faɗinta da ƙarfinta da lokacin da aka karya ta. To mu sarakuna da iyayenmu Arewa an taɓa mana kima da daraja, wanda dokar Najeriya bata ma masarautar Najeriya adalci ba, wanda kuma muna son a dawo da wannan tsarin. Shine zai sa a zauna lafiya. Saboda yau in aka ce maka wannan gwamna ne, za a ji tsoron shi na shekara 4 ne, amma shi sarki kullum tsoronsa ake ji.
Tunda shi wa'adi ne wanda bai da wani wa'adin karewa sai dai idan lokaci.
To ka gani rashin kunya a gabansa kuma ka san babban matsala ne. To amma aka ce maka wanda zai tafi nan ka rashin kunya, aka ce za ka yi masa iskanci ma, ka san ga shekaru da zai ɗiba zai tafi. Ko ya baka wahala ma ba zai baka wuce na wannan shekarun ba. Amma shi sarki kuma ja da shi ka san cewa kana son ka ja ne har ka mutu. Kuma shi sarki ba a ja da shi. To in aka dawo masarautar Najeriya ta zama ita ne wakilin majalisar Najeriya, to za a samu nasara. Ta zama ita ne wakilin zartarwa. Ko a kashe majalisar dattawa, amma da masarauta ita ne ta zama wakilin dattawa. Wannan paramount rulers ɗin gaba ɗaya na 774 local government su zama su ne wakilai na wannan majalisar dattawan. Babu wani dattijo a Najeriya da ya kai basarake sanin damuwan jama'a da kiman jama'a. Amma yau za ka duba sanatocin Najeriya wanda ake zaɓen su, ko wanda suna da tahirin ma harka munanan harkoki wanda bai kamata su shiga shugabanci, amma za ka ce an zaɓe shi. Saboda tsari ya ba shi dama ya takara, dimokuraɗiyya ta ba shi dama. To mu a cikin dimokuraɗiyya ne muke son a ƙara gyara mana tsarin. Ya zamanto mu a dokar Najeriya zaɓen sanata ba za a yi shi ba sai dai sarki ne. Paramount ruler shi ne ya zama mai wakiltar al'ummansa. Sai ka gani ko zai zauna a garin lafiya dan bai ma al'umma abin da ya kamata ba. Kuma ya zama bicameral system, ko kuma ya zama aikinsu ya zama preliminary. Wato ya zamanto ba kowane lokaci ba, ya zamanto suna da wa'adi da za su zo su zauna kan abu. Ba kamar yadda yanzu ake tafiya kullum kullum ka ga ana majalisa, jibi ana majalisa. A wurin da abin da ya kamata su tashi su yi magana kai ba shi suke magana a kai ba. Abin da ya kamata a tashi a yi faɗa kai ba shi ake faɗa kai ba. Yau 'yan majalisun ƙasar nan da sun tashi za su yi aikinsu, ba za su samu matsala a Najeriya ba. Saboda suna da ƙarfi wanda yau in suka gan abin da kai ba daidai ba, suna da dama su cire ka, su suspending naka akan kujera. 'Yan majalisu sun suspend ministoci nawa ne wanda kai kaji an kama su da maganan cin hanci da rashawa? Ko ma'aikatan gwamnati nawa ne da kaji an ce an kama su da cin hanci da rashawa, 'yan majalisu sun korin nasu guda nawa?
A manya-manya a ƙasar nan. To dole sai mun gyara daga kanmu shugabanni, kafin kuma su mabiyan ma su gyara. Su ma mabiyan dole ne sai sun gyara kafin kuma Allah ya sa su samu shugabanni na gari. Saboda Allah yana ba mutane shugabanni daidai da su ne.
To kusan za mu iya cewa har yanzu akan abin da ya shafi irin gudunmawar da ya kamata ce su sarakunan sun bayar. Duk da cewa mun san a daɗin abin da suka bayar kuma irin halin da ƙasar take ciki. Ƙasar ta fi zama cikin wato tsafta da kuma cikin layi mai kyau.
To yanzu kamar da ka faɗa, wannan gaskiya ne. Kamar shi yayana kuma babana Shumada, wato Pastor Samson Gamu Yare, mai zama a Akwanga Local Government, Chairman Traditional Council a Akwanga Local Government. Akwai abin da tsarin da muka zo da shi, wanda muka kai masa mu ƙungiyar Northern Initiative na establishing Community Joint Task Force on Government Social Responsibility and Corporate Social Responsibility Compliances, wanda faɗin Najeriya gaba ɗaya shine sarki wanda ya approving wannan kwamitin, ya establishing kuma ya bata ta fara aiki, wanda kuma ran achieving wani abubuwa aikin, wanda ni ya saka ni a chairman na wannan kwamitin a wannan local government din. Sabila da mu muka zo da manufan, to yana so ya ga me za mu yi, kuma mun yi ƙoƙari muka gani an achieving. Abin da ita Community Joint Task Force on Government Social Responsibility and Corporate Social Responsibility Compliance da shi sarki mai martaba ya naɗa mu, ya sa mu ne za mu ba da awareness da sensitization ta harkar ma'adanai da kuma asibitoci. Za mu duba asibiti suna ba mutane abin da ya kamata a ba su a wannan yankin. Ɗalibai suna, ticoci suna zuwa makarantu suna ba ɗalibai karatu da ya kamata a wannan yankin na Akwanga Local Government gaba ɗaya. Dan kuma ya sake sa kuma za mu ƙara duba kuma kamfanonuka da suke yin aiki a wannan Akwanga Local Government ɗin, suna complying da corporate social responsibility compliances nasu, wanda kundin tsari na dokan duniya ya ba da daman wannan. Don kuma ya ƙara sa kuma ana sanin suwa suka shiga, suwa suka fita. Sabila da kowane community muna da watchdogs, wanda kuma yanzu su Northern Initiative akwai abu da muka establishing, wato a cikin wannan shine security guard, community security guard. Wanda wannan community security guard ɗin, duk wanda yake wannan garin shi ma security ne. A Akwanga yau kowa security ne. Da yaro da kake tunanin bai da wayo, an riga an buɗe masa kai, ya san in ya ga mummuna abu ya magana. Shi yasa mun ka zo Akwanga yana yin wuya in aka ce maka an samu matsalar tsaro, baya ɗaukan lokaci da yawa za ga an kau da shi. Saboda kowa yana kawo gudumawa, kowa yana ba da agaji. Shi yasa in ka zo Akwanga za ka ga mutane daban-daban, kabilu daban-daban suna Akwanga, kasuwanci daban-daban ana zuwa zauna Akwanga. Ba za ka iya gane waye ɗan gari ba, waye baƙo. Amma kuma an san kowa, an san shigan kowa. A cikin yanguwan ɗin duk muna aiki da su, sun san baƙi da suke shiga, masu karɓar receipt a kan hanya. In kai baƙo ne ɗan goyin ka shiga gari, za mu sani. Za a gaya mana, wane fa mun gan kamar yana going a garin nan, ba mu gane shi ba. Ya karɓi receipt a wurin wane ne rana kaza, rana kaza. Za mu sa ido a kanka, mu sa a dinga bibiyan tafiyanka. To duk abubuwan da muke ta yi kenan, wanda yake ta bamu zaman lafiya a Akwanga, wanda kuma muna son duka a Arewa Security Summit, wanda shi mai martaba Chumada zai bada bayani na inda ya establishing wannan tsarin da kuma abin da ta bayar. Muka zo kuma ta gefen kamfanonukan ma'adanai. Da muka je muka yi bincike, sai muka ga muna da kamfanonuka wajen 67 a Akwanga Local Government, wanda kamfanonukan nan sarki bai san su ba.
67 kuma.
67.
Bai san su duka ba ko dai bai san wasu daga cikinsu ba?
Ya san abu wanda ya sani bai wuce guda biyar ba.
A cikin 67.
Da bakwai. Ana maganar 62 kenan bai sani ba. Sai muka ce to za mu yi abin da ake kiransa verification na consent letter. Sai muka fara inviting kamfanonukan nan. Sai first of all dai mun je mining cadastre ta bamu details ɗin wayannan kamfanonukan da sunayensu da license numbers. Sai muka rubuta ma mining cadastre cewa to muna son ta zo ta yi zama, ta halarci wannan zama da za mu yi da wayannan kamfanonukan, sabila da ta gane cewa ga abin da muka zo da shi. So abin da ya zai faru shine sai wayannan mining cadastre bata samu daman halarta ba, amma mu kuma mun gudanar da zaman mu da wayansu kamfanonukan. Sai muka raise report ɗin mu, sai muka rubuta ma EFCC, muka copy ma other security agencies, muna son a tallafa mana a yi binciken, a profiling mana wayannan kamfanonukan. To wallahi Aminu, ina gaya maka, bayan sati 2 da na bi kan abin da kyau, na riƙe wuta, suka gan cewa eh, tabbas fa za a kama su. Da kansu suka je suka ciccire license ɗinsu. Muka koma muka duba system, muka gan babu license. A cikin license da aka cire a cikin kamfanonukan nan, kamfani 50, kamfani 58 sun cire license nasu sun gudu. To wanda ni kuma ba zan jajirce ba, ba zan koma kafa baya ba akan wannan tafiyan.
Haka za mu bi duk wani local government a arewacin Najeriya. Duk kamfanin da ta sa takardar ma'adanai ba kan ka'ida ba, sai mun kore ta, sai mun kama ta. Ko waye ne mai kamfanin. Saboda manyan kasan nan abin da suke yi kenan, suna birkita mana kasa, ana kawo mana Turawa, ana ba su wuraren mu, suna kwashe mana ma'adanai, suna kawo 'yan ta'adda, suna ba su bindiga, suna birkita mana kauyuka, ana tada mutane a kauyuka saboda a cire ma'adanai. Duk abin da yake faruwa a Zamfara kenan. Da je a kore gari ne saboda an san an ce su tashi za a cire dukiyar nan, ba za su tashi ba. Sai a zo musu da 'yan ta'adda a kore su, sa ji ana aiki a ɓoye. To ba abu ne boyayye ba. Mu kuma mun riga mun lashe takobi a matsayin mu na jinin sarauta, a matsayin mu kuma masu kishin Najeriya da kishin Arewa, a matsayin mu kuma wanda muna tunanin duk abin da za mu yi a duniya Allah zai tambaye mu. To dole ne mu tashi mu faɗi gaskiya, dole ne kuma mu yaƙi da rashin gaskiya.
To amma ana ganin kamar hatta su kansu matasan kamar su ma sukan wato nuna gazawa wurin yin abin da ya kamata don ganin cewa sun ba tasu gudunmawa wurin yaƙi da wannan ta'addanci. Wanda ke kuma shi sa sau tari ma za ka akan fi danganta matasan nan da matsalolin ta'addancin nan, saboda duk yawanci za ga da su ake amfani. Su ne masu jini a jika, su ne ake sauran ganin cewa an canza musu tunani don su yi wannan ta'addanci.
Wannan gaskiya ne, kamar shine maganar da muka yi da kai a baya na maganar ba su aikin yi. Yau mutum yana zaman banza, a influencing nashi a shiga canja masa ra'ayi babu wahala. Amma mutum yana da abun yin sa, ina samun ₦100,000, za ka ce mu da mu yi laifin akan 20,000, zan yarda? Ba zan yarda ba. So rashin wani abu ne, rashin samun aiki ne yasa. Kuma su matasan abin da suke buƙata ba su samu wanda za su yunƙura kamar da muka yunƙura yanzu ba. Yanzu muna samun tallafi. Muna kuma gani a shafofin yanar gizo-gizo inda matasa suna yunƙura, suna kuka, suna kawo ƙorafi, suna koka abubuwan da ke faruwa arewa. Daga yan kudu ma sun koma suna ta mana maganganu akan mu yan arewa, suna tallafa mana da awareness. So mu yanzu abin da muke nema shine akwai abubuwan da za mu engage National Orientation Agency. Wannan aikinta ne na wayar da al'umma yaya ne za a zauna lafiya, me ya kamata a yi, yaya ne kuma ya kamata a yi a gina ƙasa, me ya kamata kowane matashi ya kamata ya yi. Duk wannan jingles ɗin mun fara preparing, mun sa advocacy department namu za su shiga aiki su ba mu jingles da za a dinga yi, za mu designing, tunda muna da kuma partnership da Arewa Kannywood, Arewa wayannan yan masu harkan fina-finan Arewa.
Kannywood.
Kannywood, duk muna da alamun da suna cikin ƙungiyar Northern Initiative, suna cikin kungiyoyi da suka haɗa alaka da mu. So duk wannan za mu zauna da su mu fitar da wannan jingles ɗin inda za a wayar ma da matasa kai akan rashin zaman banza da kuma a kama sana'a, carpentry, welder da su art, duk wannan suna ba da kuɗi.
To a ƙarshe za mu so mu ji wani irin shawara ta musamman ke da ita ga su al'ummar ƙasa da kuma ba ma matasa kaɗai ba, su al'umma gaba ɗaya, a game da kowa a ce ya ba ta gudunmawar, tunda ƙoƙari ake a ga cewa dai tsaro ya samu a Najeriya baki ɗaya, saboda abu ne wanda ke ya shafi kowa, ba wanda zai ce ƙalubalen tsaron nan bai shafe shi ba. In kai matashi ne, in ma kai dattijo ne, in kai ɗan kasuwa ne, in kai ma'aikacin gwamnati ne, kowa abin ne ya shafe shi, dan a ga cewa kowa ya yi abin da ya kamata, ba wai a bar masu ruwa tsaki kan sha'anin harkar tsaro kaɗai ba, da a ga cewa an yi abin da ya kamata don wannan nasara ta samu.
Eh to, wannan gaskiya ne. Shawara da zan bayar da shi na farko shine duk wanda ya gan abin da ba daidai ba ya magana. In yaronka ko yaronki ko kaninka ko ɗan uwanka ko yayanka ka gan tafiyansa tafiya ne da zai cutar da al'umma sun kai 10 ko 100, to ko baka gaya ma mutane ba, in ka iya kashe shi kai kaɗai da kai da shi ka kashe shi, Allah ma ya riga kai jininsa ya halatta. To duk inda za mu yunkura muna kau da mugaye azzalumai a cikinmu, mu daga cikin jininmu, daga cikin yan uwanmu, to za mu samu wannan dama. Kowa kuma yana da wannan hakkin. Akwai wanda zai gifta ne ka ga mutum ya riƙe abu baka san ko daga ina ya ɗauka ba, sai ka tambaye shi, kai ina wannan kayan daga ina ka ɗauka? Ai da in aka ga mutum akwai abin da aka ganka da shi sai an tambaye ka. Da ai ba polisawa ne kaɗai suke kama mutane ba, ana kama ne a ba polisawa. Da polisawan ƙwaya nawa ne? Ba su da yawa. Amma in kai laifi ɓarawo ɓarawo a unguwa za a kama ne a ije ma police. To muna neman kowane ɗan Najeriya, kowane ɗan Arewa, in ya gan cewa abin da ba daidai ba ya fita ya yi magana, ya kuma nuna ya ce wane fa na gan ban yarda da wane ba, ga abin da wane ke yi, ga tafiyan wane fa ba daidai ba ne. Ina ganin ko wane fa yana alaka da su wane. To kaga daga nan ne za a samu a gani ya za a yi a shawo kan wane. Amma in dan ba haka za mu bi to ba za mu iya shawo kan al'amarin ba.
To Allah ya sauka.
Saboda abin da mu muke so za mu yi yanzu, muna son za mu yi a daji ne. To muka kora na dajin, to cikin mu wanda suke cikin mu kuma fa, to kaga dole mu ne za mu tsakulo su. Gwamnati ba za su ta tsakulo mana yan ta'adda cikin mu ba. Amma mu mun san, ni na san mutumin banza, kai ka san mutumin banza a unguwanku. Kowa ya sani. To har in dan ba za ka nuna mutumin banza a unguwanku ba ko ka nuna mutumin kirki a unguwanku ba, to ka ci amanan kasa kuma ka ci amanan kanka.
Har in ya cutar da wani ko ta cutar da wani. To shine shawara da muke ba kowa. Su kuma matasa, wannan shugabanci lokaci ne yayi wanda dole su tashi su canja duk wani wanda yake kan kujerar mulki, su nemi mulkin su canja shi. Saboda duka wanda suke kan mulki yau, da yawansu sun samu scholarship ne, sun yi makaranta kyauta. Amma yau nawa ake biyan kuɗin makaranta a Najeriya? Wani matakin su taɓa ɗauka a kai? Ba su taɓa ɗaukan kowane mataki ba. Mu kuma akwai consultancy service da na taɓa gaya maka baya muke nema. Ba wai muna neman shi don kanmu ba ne, saboda don al'umman Arewa ne. In aka bamu wannan consultancy service ɗin, a ta price control sai mun kawo ta a Najeriya. To in an ce baka sayar haka ka ƙi ka sayar, to za mu kawo wanda zai sayar a haka. Sai mu gan kai kayanka kuma sai ka ɗauka shi ka ci, mu gan ko bukatan ka zai biya. To duk wannan tsarin muna da shi. Mun sake kuma discovering wasu ma'adanai wanda ana kiranta rhodium. Aminu, wannan rhodium ɗin ana sai da ita in dala ne, gram ɗinta ɗaya $10,000 ne.
18.
$10,000.
$10,000 dollar.
Gram fa.
Gram ɗaya.
Eh, kuma yana zuwa ne rare metal ne shi, ba gemstone ba ne. To ban tashi sanin wannan abun ba sai wani lokaci ne na yi haɗu da wani aboki, aminin mahaifina. Ya ce min akwai wani abun da ake neman mahaifinka shekaru baya kafin ya rasu ya zo min da su. Sai na je, sai ya ce wani abu kenan, sai ya gaya mu. To da ya gaya mu wannan kuma sai na yi dariya. To duk abin da muke yi ba muna son mu yi don kanmu ba ne, don al'umma ne. In aka ba mu wannan consultancy service ɗin, wayannan ma'adanan za mu fitar da su, za mu nuna inda suke. Wanda ya je ya samu a wani yanki daban, ba ma yankinmu ba, amma kuma duk wannan wurin na san su. To ka gani, dole ne za muna da haƙƙi a kai, muka san dukiyan kasa, mu sa kasa su ci, mutanen kasa su ci arzikinta.
Da a samu ayyukan yi.
Ka ji magana. Sabila da yanzu muka samu wannan dama, yanzu aka ba mu wannan consultancy service ɗin, kamfanonuka da za su shigo Najeriya, da za mu shigo da su Najeriya, za su yi yawa. Amma yanzu duk manyan Najeriya sun ƙi su bar wani kamfani ya shiga saboda su suke son su dinga yin haɓaka kan koma meye ne.
To Allah ya sauka.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Mahangar Tsaro na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne wato Prince Gwamna MI Akwanga, wanda shine na gaya muku shugaban tsare-tsare na ƙungiyar nan da ke ƙoƙarin samar da manufa mai kyau ga arewacin Najeriya, wato Northern Initiatives, wanda ya kasance tare da mu kuma muka duba batutuwa da dama akan abin da ya shafi batun tsaro da kuma hanyoyin da za a yi domin a ga cewa an samu nasara wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasa. To Prince Akwanga, muna godiya da wannan lokaci da aka
Na gode ni ma sosai da jama'a gaba ɗaya wanda suke sauraron wannan talabishin ɗin. Bayan wannan taron kuma da na muka magana, akwai abin da muna kiran shi traditional medicine program da za a yi display a Bauchi. Duk za mu yi ƙoƙarin mu zo mu sanar da al'umma sabila da discovering wayansu magunguna da yake damun cuta da yake damun mutanen arewa, a converting nasu daga gargajiya zuwa organic drugs. So duk wannan Northern Initiative tana ciki, wanda na manta ban gaya maka ba daga baya.
To Allah ya
So na gode sosai.
To madalla. To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya kasance muku, ni Amin Ɗahiru ne shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na Mahangar Tsaron. Da haka nake cewa mu jima da yawa.